Ba da jimawa ba ne aka ayyana jihar Zamfara a matsayin jihar da ta zo ta farko a tsakanin ɗaukacin jihohi 19 na arewacin ƙasar nan, waɗanda ɗalibansu suka zanna jarabawar kammala makarantun firamare wadda hukumar shirya jarabawa ta ƙasa, wato NECO, ke shiryawa a wannan shekara ta 2024. Wannan ci gaba dai a ƙarara ya yi matuƙar faranta zukatan ɗaliban da iyayensu da ma gwamnatin jihar Zamfara a fafutukar da take na farfaɗowa kuma inganta sha'anin ilimi. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya karɓi baƙuncin waɗannan ɗalibai 30 'yan asalin jihar nan masu hazaƙa ta musamman da kawo yanzu sun samu gurabun karatu kai tsaye a makarantar nan mallakar gwamnatin tarayya ta ɗalibai masu hazaƙa ta musamman da ke Suleja a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Ya ce ya matuƙar farin ciki, musamman ganin cewar da dama daga cikin ɗaliban sun fito ne daga makarantun gwamnati, tare da jinjinawa cibiyar horas da mata da matasa ta Sarkin Katsina Kabir Ɗan Baba bisa namijin ƙoƙarin da suka yi na kimtsa waɗannan ɗalibai, wanda hakan ya taimaka ga samun nasararsu.
Da za mu ci gaba da ba da duk wata gudunmawa da ta kamata tabbatar da cewa yaranmu sun je makaranta kuma sun samu ilimi. Abin da kawai za mu yi musu kenan rayuwa. Allah ya ci gaba da ba mu nasara.
Gwamnan ya taya ɗaliban da iyayensu murna bisa wannan gagarumin nasara da suka samu, yana mai cewar wannan wata alama ce ƙarara da ke nuna cewar ta ɓaci da gwamnatinsa ta ayyana kwanan nan a ɓangaren ilimi ta fara aiki. Gwamnan ya sanar da ba da tallafin karatu ga ɗaukacin ɗaliban su 30 'yan asalin jihar nan. Tun farko a jawabansu daban-daban, jagoran wannan tawaga, wanda kuma shine shugaban cibiyar horas da mata da matasa ta Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Kabir Muhammad Ɗan Baba, Alhaji Sarkin Fawa Malami, da kuma babban mai horaswa na cibiyar Ak Abubakar Abdu Gusau, sun yi bayani dalla-dalla game da aikace-aikacen wannan cibiya, tare da zayyana wuraren da ya kamata a gwamnatin jihar Zamfara ta shigo don bunƙasa ayyukanta.
Roƙe ka abu guda da ka ƙara ƙarfafa muna wannan center, don muna son mu ƙwace wannan lamba ga mutanen Anambra. Muna roƙonka.
Ɗaliban da lamarin ya shafa dai sun fito ne daga yankunan ƙananan hukumomi daban-daban na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.